Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da yau, barkamu da sake saduwa tare da ku a daidai wannan lokaci. A yau za mu yi maganganu akan waɗannan mutanen da kuke gani kamar haka: Sheikh Aminu Daurawa da kuma wannan babban jaruma, bugu da ƙari da wannan babban jarumi mai suna Adam A. Zango, kuma babban mawaƙi. Akwai maganganu da yawa da suke ta yawa, waɗanda maganganu ne wanda suka yi tsamari kuma suke zuwa da harshen damo, ma'ana waɗanda suke da baki biyu, wanda idan har mutane ba su tsaya sun warware ba, kuma mutane ba su tsaya sun saurare mu domin mu warware musu zare da abawa ba, to tabbas mutane za su kasance a cikin kokonto da waswasi. Sai dai kafin nan, bari mu zagaya ɓangaren tallallukanmu. Ina mutanen da suke yawan kiran mu a waya, kamar waɗanda suke so za su fara harkar YouTube channel. Misali, sababbin mawaƙa da kuma sababbin masu comedy ko masu fina-finai, ma'ana masu bidiyoyi na barkwanci ko kuma na ban dariya ko kuma dai na nishaɗi, ko kuma masu bidiyoyin da suke so za su dinga ɗora bidiyoyinsu domin nishaɗi akan YouTube channel. Ko kuma waɗanda suke so za su dinga ɗora bidiyoyinsu domin su tallata hajojinsu domin a san su, kamar 'yan kasuwa da masu aikin hannu da kuma masu magunguna da dai sauransu. Ku sani cewa ga dukkanin mai buƙatar wanda za a buɗe mishi sabon YouTube channel ko kuma wanda zai siyi wanda aka tara subscribers da yawa a cikin shi, ku sani cewa za ku iya ɗaukar number mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ba mu tsaya a nan ba. Ina waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu, kamar 'yan kasuwa, ma'aikatan hannu da kuma masu magunguna, har ma waɗanda suke so za a tallata musu hajojinsu domin a san su a faɗin duniya, domin a neme su kuma a zo inda suke ko kuma su zo inda ake buƙata su zo. Kamar 'yan kasuwa da masu magunguna da ma'aikatan hannu, har ma ma'aikata na daban-daban, domin su yaɗa manufarsu, domin a yaɗa musu manufarsu, a san su a faɗin duniya, ba wai iya ƙasar da suke ciki ba. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Sannan bugu da ƙari, ina waɗanda suke so za a yi musu waƙar aure, wato waƙar gidan biki kenan, ko kuma waƙar sarauta ko waƙar siyasa, ko kuma wanda za a waƙe mishi wata sarauniya ko kuma gimbiya ko kuma wani sarki domin wani buri nashi. Ku sani cewa ku kanku za ku iya ɗaukar lambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku bibiye mu ta WhatsApp. Bari mu dawo ainihin abin da ya ajiye mu dangane da wasu abubuwa da suke yawo tsakanin waɗannan manya-manyan mutanen da kuke gani kamar haka. Inda wasu maganganu suna ta yawo, inda wasu suke cewa tabbas akwai wata, ko mu ce akwai wani lauje cikin naɗi dangane da waɗannan maganganu da suke yawo. Inda wasu da yawa sun kasa ware zare da abawa, musamman ma dangane da jarumi Adam A. Zango. Akwai mutane da yawa da suke ta maganganu akan babban jarumi Adam A. Zango, inda wasu da yawa suka kasa mishi uzuri. Inda kar ku manta da cewa fa kowanne mutum da kuka sani a faɗin duniya akwai kalar sana'arsa. Kuma kowanne mutum da kuka sani a faɗin duniya babu ta yadda za a yi a ce dole ne ra'ayinka da nashi ya zo daidai wa daidai da ba tare da an samu matsala ba. Adam A. Zango babban jarumi ne ko babban mawaƙi ne. Idan ba ku manta ba, Adam A. Zango ba shi da sana'ar da ta wuce harkar fim a faɗin duniya. Sannan kuma Adam A. Zango ba shi da sana'ar da ta wuce harkar waƙa a faɗin duniya. Da haka wayannan abubuwa guda biyu su ne babban makamin jarumi Adam A. Zango a faɗin rayuwarsa. Da haka dole ne ya tsaya ya kafa ya tsare domin ganin cewa ya kare mutuncinsa kuma ya kare darajarsa akan wayannan sana'o'i nashi guda biyu, wato harkar fim da harkar waƙa, wanda komai na rayuwa sun yi mishi. Sai dai dukkanin abin da jarumi Adam A. Zango idan ya yi, sai a dinga cewa Allah wadai, ko a dinga gaggaya mishi maganganun da ba su dace ba akan hakan, wanda hakan yana matuƙar yi mishi ciwo kuma hakan yana matuƙar jin haushi akan hakan. Sai dai akwai wani mataki da yake ƙoƙarin ɗauka a yanzu ba tare da ɓata lokaci ba. Wayannan matakai ba kowane matakai ba ne sai dangane da abubuwan da ake mishi, musamman ma ɓangaren zagi da cin mutunci da kuma wulaƙanci da wasu maƙiyansa suke yi akan hakan. Duk da dai an ce masoyinka yana nan tare da kai, ma'ana masoyinka yana kusa da kai, wanda ba za ka iya gane masoyinka ba kuma ba za ka iya gane maƙiyinka ba a wannan lokacin. Domin maƙiyinka a yanzu shi kaɗai ne wanda zai iya fitowa ya nuna cewa shi masoyinka ne, wanda a lokacin zai dinga yi ma zagon ƙasa a kan dukkanin wasu abubuwa na rayuwarka. Wannan dalili ne ya sa wasu da yawa suke ta ƙoƙarin haɗa jarumi Adam A. Zango da wannan babban shehin malami, wato Sheikh Aminu Daurawa, inda shi kansa wannan mawaƙi hakan yana yi mar matuƙar ciwo kuma hakan yana matuƙar sosa mar inda yake mishi ƙaiƙayi, domin yana yawan cewa wannan abu da ake mishi wasu abubuwan da yawa shi da kansa bai sani ba.
Musamman ma inda wasu da yawa suke ta cewa bai kamata ya dinga yin rawa ba. Inda wasu kuma suke cewa ai ya kamata ya dinga yin rawa. Eh, maganganu sun kasu ta ɓangarorika daban-daban, kuma musamman ma ɓangare biyu. Wasu sun ce ya kamata ya ci gaba da yin rawa, wasu sun ce bai kamata ya ci gaba da yin rawa ba. Masu dalilai sun ce tabbas dalilin da ya isa wasu suke cewa ba sa so ya dinga yin rawa shine sun kama kafa da cewa a yanzu ya riga ya ajiye ɗa ba ɗaya ba ba biyu ba, har ma 'ya'ya guda uku. Da haka ko don darajar 'ya'yansa bai kamata a ce ya dinga yin rawa ba. Wasu kuma sun ce dalilin da isa bai kamata a ce ya ajiye rawa ba shine idan har ya ajiye rawa, to fa tabbas ya sani cewa tauraruwarsa za ta yi ƙasa, domin mutane da yawa, wasu da yawa suna son shi ne ba don komai ba sai don rawar da yake, domin rawarsa.